Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata uwar gida ta nuna cewar wai auren miji mai tafiye-tafiye sakin maciji a ciyawa ne, wai gwara dai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa saboda tsaro ba don tsoro ba.
Duk inda za mu je ƙafa ta ƙafarsa, saboda kin san yanzu duniyar ce ba gaskiya.
To kuma idan mai tafiye-tafiyen ne da uwar kuɗi da kuma wanda yake zaman gida ba shi da ko sisi fa.
Wallahi gara ya tafi, an zauna a nan kuma babu abin da za a ina kanta. Abin da Allah ya hore sai ya dinga yi mana aiki.
To wani dai ya ce, uwar gida akwai ɗan gyara a zancen naki, ba wai ƙwaya ɗaya ne kaɗai haƙƙin ba, akwai wani.
Bacin wancan kulawar da kake basu kuma akwai haƙƙi wanda Allah ya ɗora maka, so ya kamata shi ma wannan ka kula da shi.
Wani mai kuɗi da ya ƙi ya je ya biya kuɗin da aka ciyar masa da ‘ya'yayensa wai ya tafi taron makarantu. Kotu ta ce a tura ‘yan sanda mota guda su kamo mata shi.
Yanzu kotu ta ba da umarni cewa duk inda suka gan shi su kamo shi.
A hannu guda kuma za mu leƙa ƙasar Qatar wajen cin kofi na duniya. Kuma da yake yau take Juma'a, an hauwa mata masu shaye-shaye mumbarin huɗubar Juma'ar nasu na kansu.
Sai ka samu namiji yana shaye-shaye, mace tana shaye-shaye, mata aure ma tana shaye-shaye.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai, kuma gabanin mu nutsa cikin shirin na Juma'ar, bari mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ya gana da wasu jami'an ƙasar Amurka kan alaƙar ƙasar nan da Amurkan yayin da ya kai ziyara can. Kwankwaso ya ce hakan zai taka rawa wajen ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasar Amurkan. A nan kuma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zargi hukumar alhazai ta ƙasa da gazawa a yayin gudanar da aikin hajjin da ya gabata. Da yake jawabi lokacin da ya karɓi rahotannin aikin hajjin bana daga hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano a ɗakin taro na Africa House. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce hukumar lura da aikin hajjin ta ƙasa ta gaza a ɓangaren jigilar maniyyatan Kano zuwa ƙasa mai tsarki duk da ƙoƙarin jan hankali da hukumar jin daɗin alhazai da kuma gwamnatin jihar Kano suka yi wajen miƙa ƙorafinsu kafin samun matsala. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wata uwar gida ta kyakketa fuskar ƙanin mijinta da reza, saboda wai ya tarar suna hayaniya da gyatimarsa ana shirin za a kai mata naushi, ya shiga tsakani ya hana a kai mata naushin.
Da saƙon Ummi ta Awwal za mu fara, inda ta fara da cewa, don Allah jama'a a rage fushi domin yana haddasa dana sani. Baiwar Allah me ya zafi haka faɗa har da uwar miji? Saƙo daga Dauda DK1 da Wakin Kudu. Shi kuwa Awwal shugaban marayu cewa yake, lallai ƙanin miji kaga yadda ake canis. Abubakar Suleiman ɗan ɗago cewa yayi, don Allah ku zauna ku samar da maslaha a tsakaninku. Mu sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Sako daga Saifullahi. Kai jama'a, gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. Sako daga Aisha Sheka. Gaskiya baiwar Allah baki kyauta ba. Ki rasa wanda zaki yanka sai wanda ya baki jini? Sako daga Ubala United Farawa. A saƙon Ahmad Yakub ko cewa yake yi, mu sai dai mu taya ku da addu'a, Allah ya sasanta ku.
Saƙon Harisu Idris Rana cewa yake, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Baiwar Allah, zafin kishi sai ya sa ki yanki ƙanin mijinki? Dan Allah mata a dinga haƙuri. Saƙo daga Khalifa Abdullahi Ɗorayi. Gaskiya wannan hukuma ta yi mata hukunci daidai da abin da ta yi. Saƙo daga Adamu Unguwar Magaji.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun tafiye-tafiyen da wasu maza suke yi su bar matansu, yau ana Dubai, gobe ana Kwatano, jibi kuma an tafi Cana. Idan kuma mai harkokin cikin gida ne, yau sai ka ji ya tafi Legas, gobe kuma ya tafi Abba, haka ma idan ma'aikaci ne. Yau yana Abuja, gobe sun tafi Samina, jibi kuma conference za su je su yi su da baƙin ƙasar waje, su kuma mata suna gida da yara, wasu ma ba yaran haka za su zauna ɗin su kaɗai zuru. Sai dai ai ta tura musu kayan aiki, kuɗaɗe suna ta yin harkoki, ga wanda ma yake tura kuɗaɗen kenan. A bar su da su, amma kuma sauran haƙoƙi da ’yan abubuwa ko oho. Wataƙila ma shi ya sa wata uwar gida azantawarsu da jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta nuna cewar wai auren miji mai tafiye-tafiyen sakin maciji ya ciyawa ne, wai gara dai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa saboda tsaro ba don tsoro ba.
Kinta a ce duk inda za mu je ƙafa ta ƙafarsa, saboda kin san yanzu duniya ce ba gaskiya. Kana tunanin ka yarda da mutum, amma sai kuma daga baya ya zo ya yaudare ka, ya ci amanar ka. So gaskiya ni ina tunanin idan dai muka tafi tare sai hankali na ya fi kwanciya gaskiya.
To idan kuma kin misali kin nemi ku tafi taron, sai ce ba zai ba ki bi shi ba.
To a nan dai gaskiya ba yanda na iya, tunda shi ya faɗa min hakan zan yi haƙuri, amma dai ba dan raina yana so ba.
To, ita ma wata ta ce, ita dai kam a ce a kai ta gidan miji tana sabuwar amarya mijin ya tafi ya barta. Gaskiya akwai ’yar matsala, wai ai gwara ma ta koma gida don tana ganin duk ɗaya ne ba wani bambanci ba.
Gaskiya dai ba zan ji daɗi ba, saboda daga yin auren ka a ce miji ya tafi, sai ka ji ma ka bar wani lokaci gwara ma a gidanku, ko in ce ba bambanci, saboda kai dai baka saba zama kai kaɗai ba, kuma a aure ka a kai ka wuri ka zauna kai kaɗai, baka san ma ya rayuwar za ta ba, sai dai komai a yi waya a ce a yi kaza, duk abin da baka gane ba ma sai ka kira waya ka rasa da yadda za ka yi. Amma dai gaskiya in miji yana guri ya fi daɗi, rayuwar sai ta fi ma daɗi.
To, an ji rayuwar za ta fi daɗin, amma kuma idan aka ce ga mai zaman gidan kuna tare da shi ɗin irin yanda kike so, amma kuma babu ko sisi fa. Da kuma wanda shi mai tafiye-tafiyen ne, amma shi da kuɗi da wadata komai ya ji za a yi waca-waca fa, wasu matan sun yi martani.
Ni duk da haka dai gwara yana kusa da ni, saboda ai a can ɗin zai yi missing ɗin kulawa ta, abinci na, yanayin ma tarbiyyar yara, zamantakewar mu za ta yi nesa. So ita kuwa rayuwa aure a kullum ana so ku zama kamar you are together anytime kuna tare. Amma ko yana kusa da ni, in baya samu, ni a matsayina na mace ina kwantar mai da hankali, za mu iya rayuwa a haka, amma ni bana so ya tafi ya bar ni.
Wallahi gara ya tafi, an zauna a nan kuma babu abin da za a ina kanta. Abin da Allah ya hore sai ya dinga yi mana aiki.
To, wani dai ya ce, in dai uwar gida akwai ɗan gyara a zancen naki, wai ba ƙwaya ɗaya ne kaɗai haƙƙin ba, akwai wani haƙƙin na daban.
Bacin wancan kulawar da kake ba su kuma akwai haƙƙi wanda Allah ya ɗora maka, so ya kamata shi ma wannan ka kula da shi. Ya danganta dai da tafiya, kin san business ka yi can ka yi can ne, ka tafi waccan ƙasar, ka tafi waccan ƙasar. To magana ta gaskiya, ka sa Allah a cikin ranka, kai ma ka sa ikilasi, ko menene Allah zai taimake ka akan al'amarin. So gaskiyar lamari ni a wannan ɓangaren na fahimce ta, ta fahimce ni, ba na samun wani ƙalubale. Kuma wannan al'amari lokaci ne da shi, kuma lalura ce bisa ga yanayi ma da ake ciki na mu'amalar rayuwa da waye da sauransu.
To, ita ma dai wata ta ce gaskiya ta fi gane mijin nata na dab da ita.
In miji yana gida, abubuwa da dama shi zai dinga yi, kamar kai yara makaranta ko za a kawo miki wani abin irin kayan cefane. So in kuma baya nan, komai ke zaki da kanki, zaki kai yaro makaranta, ki ɗauko shi, cefane ma ke da kanki zaki je ki.
To, ita kuwa wata cewa ta yi wai kansa ake ji, Don ita zaman gidan nema yake yawan haɗa ta faɗa da nata mai gida.
Mutum kullum yana gida, kullum sai dai ya je ya dawo, kullum ai faɗa ma ake yi. Kullum haɓa. Gwara dai wanda zai tafi dai an ma ɗan fin mararinsa. Mai tafiya dai ya fi an ma fi samun zaman lafiya. Komai ya fi a wadace, kuɗi ma sai ya ajiye miki, ya san in baya nan wata buƙata za ta taso. Amma kullum a ce ana gida, ai akwai matsala.
To, ita ma dai wata tara mata ce wai kanta ake ji, don abin bai biyo ta kanta ne ba take faɗar hakan, da ya biyo ta kanta ai da ta ji yanda ake ji.
Kai gaskiya kawai dai faɗa ne, in mutum abun bai biyo ta kansa ba zai ga kamar da daɗi ne, amma gaskiya babu daɗi saboda nauyin komai kai mace ya dawo kanka ba namiji ba.
To, malamin addinin Musuluncin nan dai Malam Naziru Datti ya sayyadi, ya warware wa mata da mazan zare da abawa a mahangar addinin Musulunci.
Amma an ga ta addinin Musulunci bisa shari'a, idan ba larura ba, ba a yadda mutum ya tafi ya bar matarsa wasu lokuta masu tsawo ba. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan fitawa, wata mata ta kawo kokenta cewa mijinta na daga cikin wanda aka tafi da shi wajen yaƙin ɗaukaka addinin Musulunci da kuma wato ainihin yaɗa musuluncin, amma ya kasance akalla ya kai wasu lokuta bai dawo ba. Ta koka, bayan ya dawo gida yake gaya wa Nana Hafsa, ya kuma yi tambaya a gare ta, a nan ta ba da ansa cewa akalla kimanin wata 3, in yayi zafi wata 4, mace takan iya zama ba tare da mai gidanta yana tare da ita ba. To duba da wannan, ya kamata dukkanin musulmi ya sani cewa addini bai hana shi neman abinci ba, amma ya duba lokacin da ya kamata a ƙayyade, akalla kada ya wuce wata 3 ya dawo ya ga iyalinsa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana mafificin arziki da nema shine wanda kake yi a garinku, kuma ya kasance idan ka'idar zaka iya zuwa ka ga iyalanka.
To, gwara dai ai dama idan an duba hagun a ringa duba damar ita ma, tun da dai ai dama shi auren ba iya matsalar kuɗin kaɗai ba ce, su ma matan suna da nasa haƙƙin na musamman. Kaga gwara dai a ringa yin duk mai yiwuwa ana fitar musu don gudun buɗe ƙofar ɓarna. Mu ma a zo ana jiƙa mana aiki a tashe mu tsaye, haka kawai ka ji an kira waya a ce an babban kamu mu je mu ɗauki rahoto. Shi ya sa matan a lokacin ma'aikin matan suka yi fatawar tasu da kansu, ma'aikin kuma ya karɓe ta Yesu tamfi ta zama doka a tsarin shari'ar Musulunci. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin mu tafi kasuwa mu ɗauko talla, bari mu fara zuwa masallacin Juma'a na Fadama da ke unguwar Jakada Ɗorayi Babba. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako ta bakin limamin. Okashatu Ahmad wanda ya hau wa mata masu shaye-shaye mumbarin huɗubar Juma'ar nasu na kansu.
Musiba ce dai Allah ka yayi mana, sai ka samu namiji yana shaye-shaye, mace tana shaye-shaye, ma ta aure ma tana shaye-shaye. To wannan bala'in sai dai mu roki Allah, Allah ya ɗauke mana shi. Kuma mu sani fa, matarka mas'uliyarta tana kanka, ƴaƴanka dukkan su mas'uliyarsu tana kanka. In kun je gaban Allah kai za a tambaya kan. Saboda haka lalle ne mu sa idanu mu ga duk wannan munanan halaye sun nisance su, dan da mu da su fatan mu gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. To, nan kuma wani mai kuɗi ne ya ƙi je ya biya kuɗin da aka ciyar masa da ‘'ya'yayensa, wai ya tafi taron makarantu. Don haka ita kuma kotu ta ce a tura ‘'yan sanda mota guda su kamo mata shi, ko ba haka aka yi ba dattijan ‘'yan zazu.
Lallai kam soran ɗinki, domin kotun shari'ar musulunci da ke zaman takurna ce umarni da mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da yankin Dala, wato dai Area Command, da ya kamo mutumin mai suna Aminu Muhammad Danju ya kuma gurfanar da shi a gaban kotun bisa ƙin amsa kiran kotu. Tun da fari dai An sa ranar 29 ga watan da ya gabata ne domin Ɗanjin ya bayyana a gaban kotu, sai dai bai halarci zaman kotun ba, haka ma lauyansa, hakan ta sa aka ɗaga zuwa wannan rana. Sai dai a yau ɗin ma Ɗanjin bai halarci zaman kotun ba, sai lauyansa, kuma ko da kotun ta waiwaye shi sai ya ce, ai Aminu Ɗanjin ya yi balaguro zuwa jihar Oyo, taron masu makarantu masu zaman kansu. Sai dai lauyan mai ƙara ya bayyana wa kotun cewar yin hakan raini ne ga kotu, domin zuwan sa kiran kotun ya fi zuwa wancan taron muhimmanci. Tun da fari dai an yi ƙararsa ne domin ya ɗauki nauyin ɗawainiyar 'ya'yansa guda biyu, wanda tsohuwar matarsa mai suna Maryam Garba ta haifa masa. An kuma kwashe kusan shekaru 3 ana wannan ƙara, inda aka yi hukuncin farko bai masa daɗi ba, ya ɗaukaka ƙara, nan ma bai gamsu ba, ya sake ɗaukaka ƙara har aka tabbatar da hukuncin kotun farko kan cewar zai ringa biyan naira 21,000 duk wata, har kuma kuɗin suka taru kusan na shekara 3 suka kai 700,000 da wani abu. Kotun ta kuma ce ya raba uku ya biya kaso ɗaya, a nan ne wasu kuɗaɗen suka makale bai biya ba. A zaman kotun na wannan rana, lauyan mai ƙara ya roƙo da a garkame dukkan makarantun da yake da su na private, amma kotun a yayin da take kware-kware hukunci sai ta ce a daƙumo shi a kuma gurfanar da shi a kotu. Bayan fitowa da kotun dai mun zanta da lauyan wanda ake ƙara mai suna Bello Ilyas Hussein.
Wanda alhamdulillahi abin ya zo ƙarshe, kotu ta yi hukunci cewa a biya wannan kuɗaɗe, kuma har mun biya rabi, abin da ya rage shine rabi. Sannan yanzu muna roƙon kotu akan ta tsara mana yadda za mu dinga biya, duba da yanayin tattalin arziki, za mu dinga biya wata-wata. So akan wannan muka yi roƙo, muke jira kotu ta yi hukunci akan roƙonmu. Kotu ta ɗaga zuwa ranar 12 ga watan Disamba za ta faɗi ra'ayinta akan wannan shari'a ta mu.
Shi ma lauyan mai ƙara Sale Idris Bello ya mana ƙarin haske.
To duk da haka kotu maimakon ta ɗau mataki sai ta ce a bari ta ƙare masa talawumi cikin adalci, ta ce a sake kai masa sammaci takardar tunawa lalle ya zo kotu yau. To kuma yau ɗin gashi bai zo ba, amma lauyansa ya zo ya ba da wani uzuri wanda dai kotun gaskiya bata gamsu da wannan uzurin ba. Yanzu kotu ta ba da umarni ga ofishin area command na Dala cewa duk inda suka gan shi su kamo shi.
An dai sa 12 ga wannan wata na 12 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don ci gaba. Allah kyauta da kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta amin, za mu leƙa ƙasar Ƙatar wajen cin kofin duniya. Jakada Adam Abubakar Indallahi jamu mu je ƙasar Ƙatar ɗin.
A yayin da ake fafata wasan cin kofin duniya a ƙasar Qatar, babban abin jan hankali shine yadda gasar ta haɗa ƙasashe daban-daban masu bambancin ra'ayin addinai da ma na siyasa. Yadda suke zama waje ɗaya inda suke buga ƙwallon irin su Saudi Arabia, Iran, Mexico, Qatar, Senegal da dai sauransu. Kuma abin ma al'ajabi shine yadda kowa ya bi dokokin ƙasar duk da cewa dokokin na addinin Islama ne. A nan Kano ma haka ƙwallon take haɗa zumuncin, inda zaka ga jama'a da dama daga wurare daban-daban suna haɗuwa waje ɗaya domin taka ledan ko kuma don su yi kallo. Wannan ta sa muka zanta da wasu daga cikin ma'abota ƙwallon ƙafar, ko wani irin zumunci ƙwallon ƙafar ta samar a tsakaninsu?
Gaskiya abin da ƙwallo ta haɗa ni a wannan fili namu, na zo na samu yan bal, kuma alhamdulillah ta haɗa mu abota da zumunci da kuma soyayyar juna tsakaninmu.
Gaskiya alaƙa ta da mutanen filin nan mai kyau ce, dan mutane da yawa ma wanda muna alaƙa su ta zan ta wuce abokantaka, ta zama kamar yan uwantaka. Abu zai faru da kai ka ga mutum kafin wannan kama da shi ya doma, idan abin alkhairi ya same ka ga suna taya ka murna a koda yaushe. Muna zamantakewa mai kyau da tsakanina da su.
Mun haɗu a filin bal, an yi bal, an ɗan samu saɓani haka, to a waje kuma an gamu manta ma ake da an gama a filin bal ɗin an samu wannan saɓanin. Ana zaman lafiya sosai don akwai alaƙa da mai ƙarfi wanda da yawa wanda da bal ɗin ce ta haɗa mu kuma da faɗa, sannan a faɗan na kuma na je har aka samu wani abu ma a gare su.
Mun kuma ji ta bakin wasu daga cikin masu horas da wasannin na ƙwallon ƙafa, inda suka bayyana mana irin nasarorin da zumuncin ƙwallon ƙafar ya samar musu.
Sunana Murtala Tasu'u, amma an fi sani daga Fasa. So gaskiya ni ba abin da zan iya cewa harkar bal. Dan a yanzu haka zancen da nake maka, ni ma'aikaci ne na civil defense, kuma dalilin wannan harka ta ƙwallon ƙafa na tsinci kaina a wannan al'amari. Ina da kyakkyawar alaƙa ne da 'yan bal ɗina, kusan na ɗauke su tamkar abokanai na. Duk tare muke al'amuran mu.
Sunana Sa'ad Ahmad Ma'aji, wanda aka fi sani da Coach Amo. Duk wani gari da na taka na je a ƙasar nan, dalilin sanadiyar ƙwallon ƙafa na je wannan waje. To kaga na san mutane waɗanda wasu yare na ne, wasu ma ba addinin mu ɗaya da su ba, wasu kuma ba yaren mu ba ne muke mu'amala da su. To kaga ba zan iya ma lissafa maka irin adadin ɗan adam da na sani da kuma irin arziki da muka samu da amfanuwa na irin wannan harkar ƙwallon ƙafa.
Daraktan wasanni na Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Abubakar Adam Ƙaraye, ya ce, ƙwallon ƙafar tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sada zumunci a duniya baki ɗaya.
Tana sa ana daɗa nishaɗantuwa, ana daɗa jin daɗi, za ga kowa matasa an haɗu ana ta yi, kuma ga wannan yakan taimaka wajen kawar da duka irin abubuwa wanda za a ci marasa daɗi a tsakanin matasanmu.
To da fatan ƙwallon ƙafar za ta ci gaba da zama silar haɗin kan matasa da ma duniya baki ɗaya. Adam Abubakar, Hindallahi Baba Suda.
To ga kuma Zainabu da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da wani ɗan sanda daga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ya je gidan Muhuyi Magaji Rimin Gado da ke unguwar Sharaɗa domin sa ido na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Bayan zuwan ɗan sandan ne domin sa ido a gidan Muhuyin, a ƙoƙarin da ake na gayyatarsa zuwa ofishin hukumar, Muhuyi ya ɗauko bindiga tare da yunƙurin harbinsa har ta kai ya harbi tayoyin motar ɗan sandan, inda har ɗan sandan ya rungume shi suka fara kokawa har aka kai ga yayya ga riga. Wannan labari da kuma hotunan Muhuyin na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, amma a doka wannan abin da aka yi ya kamata kuwa, ko dai kawai sun yi ne? Wasu kuma na cewa, abu dai babu daɗi. Ga kuma ya shahararru sannan a ce kun fara kokawa har da ya ga riga, to Allah ya kyauta. A nasa ɓangaren Muhuyi ya ce zuwan ɗan sandan gidansa barazana ce, kuma kotu ta ba da odar a hana hukumar gayyatarsa ko zuwa kama shi, amma me yasa za a yi masa haka? Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar hana wasu masu adaidaita sahu bin wasu hanyoyi a jihar ta Kano, inda ta ce ta maye gurbin su da wasu bus-bus da ta kawo. Kuma a ƙasa da sa'o'i 24 bayan da 'yan jihar Kano suka nuna rashin jin daɗin su bisa wannan doka tare da ƙorafe-ƙorafe kala-kala, gwamnatin ta sake sanarwa da cewa ta janye dokar. 'Yan adaidaita sahu za su iya bin ko'ina kamar yadda suka saba. Kafin janye dokar, mutane suna nuna yadda suka wahala a ranar farko da kuma ɗalibai da suka makara zuwa makaranta har da masu jarabawa a ranar. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, to da ɗin saurin me suke yi aka saka dokar bayan sun san ba su shirya ba kuma babu tsari? Wasu kuma na cewa ai idan za a irin wannan abu a ba da sanarwa tuntuni ba sai lokaci ya ƙure ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim.